Gani kenan wanda gawar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta riga da ta ƙaraso, wanda yanzu haka an riga da an shigar da ta cikin ɗakin da za a binne wannan gawa. Kamar yadda kuke gani nan, cincirindon mutane ne a wannan guri, haɗi da jami'an tsaro da suke ƙoƙarin ganin cewa sun saisaita mutane, amma saboda mutane an yawa, an riga gurin ya cika, ya cika kwari, ya cika makil. Amma haka dai jami'an tsaro suke ta ƙoƙari, mutane su ma suna ta ƙoƙari tare da gudanar da salati ga wannan a daidai wannan lokaci wanda ake ƙoƙarin binne shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi a wannan masallaci nasa wanda ke nan garin Bauchi kenan. Ga dai guri ya cika, maza da mata, kowa yana so ya ga yadda za a binne shehi. Gashi nan yadda mata suke da fifi, masu kuka na yi, masu jimami na yi, masu baƙin ciki na yi, wanda gashi yanzu ana ta ƙoƙarin ana cewa kowa ya ɗan tsagaita, a yi shiru, an za a riga da a fito da wannan gawa domin a shiga da cikin wannan ɗaki da za a binne wannan gawa wanda jami'an tsaro suka wa ƙawanya. To, kamar yadda kuke gani dai, ana cewa mutane su yi haƙuri, su juya, su bari a binne wannan gawa, wanda dai gashi nan mutane kowa alhini da jimami ake ta nuna, wanda waɗansu ma kuka suke yi domin wannan rana ce ta baƙin ciki, ta alhini da kuma baƙin ciki.
Yadda kuke gani dai, jami'an tsaro ne suke ƙoƙarin su ga sun saisaita wannan guri, wanda babu wanda ake bari shiga cikin wannan inda za a binne gawa sai wanda yake da alaƙa da shi kansa malam, wato kamar 'ya'yansa ko jikokinsa ko 'ya'yan 'yan uwansa, wanda su ne kaɗai suke da dama, sai kuma manyan baƙi waɗanda suka zo wannan halartar wannan jana'iza, wanda dai ana ta ƙoƙarin a ga cewa an binne malam. Tuni dai gawa sai ta riga ta shiga cikin wannan guri inda za a riga da za a binne shi.